Tambayar da ɗan uwa ya yi a kan yaran da aka haifa aka binne su ba a musu yanka ba, akwai fatawa cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama alaihi rahmatullah, a volume na 2, namba na 328. Akwai shigenta a cikin fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 8, namba na 408, dogaro da hadithi da yake cikin Silsilatul Ahadithi Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, da yake hadithi ingantacce, hadithi na 3525, cewa magana ta Imamu Ibn Qudama da Ahmad bin Hanbal alaihim rahmatullah shine cewa yaron da aka haifa, ko da bai zo da rai ba, inda ya kai wata 4 zuwa sama da haka, musamman idan an haife shi ya yi kuka ya koma, na farko abin da za a masa inda har ya zo duniya ya yi kuka, wannan ijima'i ne na malamai cikin magana mafi inganci, shine na farko za a raɗa masa suna, na biyu za a wanke shi, na uku za a masa likkafani, na huɗu za a sallace shi, na biyar za a kai shi makabarta, na shida za a masa yankan suna. Dogaro da wannan hadithi na sahiha kuma na 3525, Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah ya ce ko da bai yi kuka ba, inda ya kai wata 4, saboda me? Saboda ai zangon halitta kwana 40, 40, 40 sau uku ya zama kwana 120 ne, kwana 120. Mafhum? Tayyib. To hadisin sai ya ce as-saqatu yusalla alaihi. Wannan hadisi na sahiha. Dogaro da wannan, Imamu Ahmad rahimahullah da wasu wanda suka ɗan rigaye shi, kamar irin su Sa'id ibn Musayyib sayyidu tabi'in rahmatullahi alai, da Muhammad bin Sirin rahmatullahi alai da makamantansu, suna ga matuƙar yaro ya kai wata 4, na farko za a sa masa suna, na biyu za a wanke shi. In ku halittan bata goyi bayan a wanke shi ba, ana iya zuba ruwa a kansa, shine wankan nasa. Na uku za a sa masa likkafani, na huɗu za a mar sallah, na biyar za a kai makabarta a binne shi, sannan na shida kuma za a masa yanka. Inda ake da sauƙi kaɗai, kamar yadda yake cikin fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladi na 8, namba na 408, shine cewa idan ya zama bai kai wata 4 ba, to ana ga a nan ba sai an yi sallah ba, ba sai an wanke shi ba, amma za a masa likkafa ne kuma za a kai makabarta abun ne. Sannan a nan ɗin ma kuma za a sa suna, sannan ana iya masa yanka. Amma dai daga cewa daga wata 4 ake yanka, wannan shi ya fi tabbata a wurin ahalul ilmi. So idan abin da aka rasa din ya kai wannan, a magana mafi inganci ana iya yi. Cewa kuma ba a sani ba ko lokacin ya saba, ya tabbata a sunna an fi so a yanka yau musabi'ihi, ranar 7 ɗinsa, wanda a nan ma malamai sun ƙara wa juna ilimi, wanne ne ranar 7 ɗin? Shin in aka haifa Lahadi, in Lahadin ta zago ne 7, ko in aka haifa Juma'a, Juma'an ne 7, ko tun daga Alhamis ne? So wannan ba akan wannan muke magana ba, nace zan yi magana mai tsawo zan bata muku lokaci akai. Ala ayi halin, wannan cewa mustahabbi ne yi ranar 7, amma in ba a samu yin yanka ranar 7 ba, ya halatta a musulunci ana iya yin yanka duk time da ya samu. In ka duba littafin Tuhfatul Wadud li Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, a shafi na 67 ya ce mustahabbi ne yin yanka ranar 7 ɗin, amma ba wajibi ba. In an yi ko da bayan nan ne yana iya halatta. Wannan su ne hukunce-hukunce a taƙaice da ke da alaka da bari ko abin da ya kama da haka. As-saqtu shine bari. Akwai abin da ake cewa gestation. Gestation, yaron da ya kai kamar misalin kwatankwacin wata 4 cikinsa ya lalace. Wallahu ta'ala a'lam.